أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mai girma Sanata na Sokoto ta Tsakiya, wanda yake uba ne gare mu kuma jagora, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ake wakilta, da sauran manya-manyan baƙi saboda ƙarancin lokaci, da manyan malamanmu da kuma jikokin Shehu. Ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci mai daɗi ko mai albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada muna wannan lokacin wanda muke ta farin ciki a cikin birnin Sokoto saboda samun irin wannan gagarumin nasara da muka yi, wadda muke fata kuma insha Allahu muke da tabbaci za mu fita daga kunci zuwa ga sauƙi. Alama ta nuna yau mutanen Gwadabawa Local Government sun ga abin da suka shekara 8 ba su gani ba. Har suka ba da saƙo na godiya cewa a isar da wannan saƙon na godiya ga waɗannan katafilolin waɗanda suka yi tsaye wajen ba su kariya, mutanen da suka yi shekaru ba su kwana gidajensu, suna guje-guje ba su iya noman gonakinsu. To yau ga shi mutum ya kwanta ya yi ta minshari har gari ya waye. Lalle wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce daga Allah. To wannan maudu'in da aka bani maudu'i ne mai matuƙar faɗi, kuma gashi minti 10, cewa haƙuri da al'umma ga shugabanni, wanda babu shakka shugabanci shine abu mafi wahala da Allah yake baiwa bawa, nauyi mafi girma da Allah yake baiwa bawa. Wanda duk da annabawa da manzanni mun ga yadda suka yi tashi faɗi da shugabancin. Za ka haɗu da wauta ta mutane daban-daban, za ka haɗu da ƙiyayya ta mutane daban-daban, kama daga waɗanda suke mahasada, su suna nan kullum. Shi mai hasada ma shi ne mafi sharri daga cikin mutanen da za ka iya zauna da su, domin shi ne wanda in ka samu ka bashi ma ba son ka zai yi ba. Don maki idan ka ɗauka ka bashi, ka sake ɗauka ka bashi, ka sake ɗauka ka bashi, zai so ka ko? Ina kafirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama gazwatu Hunain yasa aka ɗauki raƙumma guda 100 aka aika mishi, aka ce in ji Muhammad. Ya ce to da ne mishi aikin mi, dan ina ƙin shi zai ɗauka raƙumi 100 ya bani, tukuicin ƙiyayya ne ko ko mene ne? Ya rufe baki sai ga wasu raƙumma 100. Ya ce to wannan izgili ne. Yana rufe baki sai ga wasu raƙumma 100. Ya ce to mu je.
Ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da Annabi shi ya ba shi raƙumman nan. Da yake ƙiyayya ce ke tsakanin shi da Annabi, nan take ya ce, wallahi inda aka fito a doron ƙasa ban da maƙiyi tamkarka ya kai Muhammad, amma yanzu na waye gari ban da wani masoyi tamkarka. Don haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nan take musulunta. To amma shi mahasadi ba haka lamarin shi yake ba. Lokacin da ka ɗauka ka bashi, sannan ƙiyayya ke karuwa. Sai ce, o ashe wani ya samu yawan dukiya mai kima kaza har ya ɗauko abu ya bani, sai ya ƙara jin ciwo. Ko sa Hausa ma suna wani labari na wani da suke da hasada tsakanin junansu, ya tarar da shi ya faɗa ruwa, ba wanda ya iya ruwa. Ana faɗin a taimaka a tsamo shi, a tsamo shi, babu wanda ya iya ruwa. Yana zuwa aka ce ai wane ne. Kowa ya zaci ba zai taimaka ba saboda an san abin da ke tsakaninsu. Kawai sai ya kwabe riga ya faɗa. Da ya faɗa, abin mamaki, kai tsaye ya ɗauko shi, ya zo ya matse mishi ruwa shi kaɗai, ya yi mishi fita har ya miƙe. Ya diba ya ga wane ne ya tsamo ne ya cece ni, ya murza ido dai ya gani, shin koko dai idanun shi ne suke ganin mishi abin da ba daidai ba. Ya ƙara dubawa, daga ƙarshe tabbatar da shi ne. Ya ce, ashe wane kana sona? Ya ce, dakata. Ya ce, wallahi ba son ka ne nake yi ba, abin da ya sa na tsamo ka cikin waɗannan ruwan gudun nake ka mutu ciki ka yi shahada. To kun ga sharrin mai hasada. To za ka gamu da nau'i-nau'i na maƙiya daban-daban. Da abokanen adawa daban-daban, waɗanda duk alkhairin da ka yi sai sun yi ƙoƙari sun juye shi sun mayar da shi shari. Zancen da duk ka faɗi sai sun yi ƙoƙari sun juye wannan zancen, sun nuna ma mutane sharrin da ke ciki. Su ba su iya ganin alkhairin ka misƙala zarratin. To irin waɗannan mutanen za ka haɗu da su, kuma baka san abin da ake kira ƙiyayya ba sai yau an ce kai ne shugaba. Mutumin da ake so jiya yau yana matsayin shugaba, mahasada za su shiga su ci gaba da ɓata shi, a waye gari ana ƙin shi. Don haka ƙalubale ne mai girma ga shugaba. To idan shugaba ya haɗu da irin wannan yanayin, me ya kamata ya yi? Shin zai ɗauki makami ne ya riƙa yaƙa al'umma? Zai yi fushi da al'umman ne? Zai yi faɗa da su ne? Me ya kamata ya yi? To wanda in mun karanci rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da salihan bayi, za mu ga babu abin da ya kamata ya yi face abin nan da ake kira haƙuri. Domin ko babu wata baiwa da Allah ya taɓa ba wani bawa, wata baiwa faɗin duniyan nan wadda ta kai ga haƙuri. Annabi ya ce haƙuri haske ne. Sa'annan haƙuri wata irin riga ce ta alfarma wadda idan an sa ta za ta suturce jikin mutum, ta rufe al'aurar shi, sa'annan kuma ta ƙawata shi har ya kasance duniya tana girmama shi. To lalle ne sai shugaba ya ɗauki mataki na haƙuri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya haɗu da ire-iren waɗannan. Garin Makka ya haɗu da fitina nau'i daban-daban, an wulaƙanta shi, an yi mashi me ya kwashi ya nashi ya nashi ya yi ƙasar Ɗa'if domin ya tallata musu musulunci, ya Allah ko da za su bauta ma Allah. Da ya je ƙasar ta Ɗa'if ya suka karɓe shi, ya je tarar da manyan ƙasar, akwai wanda ake kira Habib, akwai Mas'ud, akwai Abdiyalil.
Ya gitta musu saƙon musulunci. Ɗaya daga cikinsu ya ce to shi dai in Annabi Muhammad manzo Allah ne, shi shege ne. Wannan ya ce kaza, haka suka yi mai baƙan magana. Suka koro Annabi wulaƙance, Annabi ya juyo cikin ɓacin rai. Sa'annan suka sa yara suka zo suka riƙa jifar Annabi. Aka yi ma Annabi rotsi, kan Annabi yana zubar da jini, jinin nan yana ta kwarara har sai da ya cika takalman shi. Annabi ya ce ina tafi falam astafiq, ban farfado ne dawo cikin hayyacin kaina ba, ina ta tunani yanzu na zo nan su yi min haka, idan na koma Maka gashi sun samu labari wulaƙancin zai ƙaru, shin wai ina zan sa kaina? Yana ciki wanda ya ce ban farfado ba, ya ce fa'iza ana bi karni sa'alib, sai ga wani a wani bugiri da ake kira karni sa'alib. Ya ce sai na ɗaga kaina sai na ga wani girgije yana mini inuwa. Ya ce sai ga cikin girgijen akwai wani mala'iki, wanda mala'iki ne na duwar wasu. Mala'ikin da ya ma Annabi sallama ya ce Allah ya aiko ni zuwa gare ka. Ya ce ya ga abin da mutanen Makka suka yi maka, ya ga abin da mutanen Tsa'ifa suka yi maka, don haka Allah ya yi fushi. Ka ba wannan mala'ikin dama, ka ba shi umarni ya ɗauki manya-manyan duwatsun nan ya kife kan waɗannan mutanen. To ka saurara ka ji Annabi wani irin shugaba ne, wanda in an nuna mishi ƙiyayya zai rama da ƙiyayya ne, ko wanda zai rama da haƙuri ne. Mala'ikin nan ya gama yi ma Annabi bayanin saƙon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ni abin da nake so waɗannan mutanen a yi musu rangwame, ko da cikinsu ba a samu waɗanda suka yi musulunci ba, ba mamaki nan gaba cikin tsatsansu a samu waɗanda za su yi musulunci. Duk da mala'ika Jibril ya tsima lokacin nan, don shi ne mala'ika Jibril ya ce laƙar sadaƙar lazi sammaka ra'ufar rahima. Ya ce Allah nan da ya naɗa maka suna na ra'ufur rahimun ya yi gaskiya, laƙad ja'akum rasulun min anfusikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Laqad ja'akum rasulun, tabbas qad bi kulli tahqiqi, cewa manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikinku, wata ƙira'a min anfasikum, daga cikin mafifitanku, azizun alaihi ma anittum, abinda kuke ki yake baku wahala, to wannan abin mai nauyi ne, mai wahala ga Annabi. Shugaba ya kasance abin da ke wahal da al'umma ta shi ma yana wahal da shi, damuwar al'umma ce damuwar shi ce, jin ciwon al'umma shi jin ciwon shi ne, tsanani ga al'umma shi tsanani ne ga kanshi. Harisun alaikum, sa'an nan mai kwaɗayi gare ku, kullum kwaɗayin alkhairi yake yi, ina ne alkhairi zai zo ya ɗauko ya kawo. Don shi ne ma wani lokaci Annabi sallah yake yi, yana cikin sallah ya karanta wasu ayoyi, ba lokacin da za mu karanta ayoyin, sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Sai Annabi ya fashe da kuka, yana dube al'ummar shi, al'ummar shi, al'ummar shi. Nan take saƙo zo daga Allah cewa lalle Allah ya ɗauki alƙawalin gobe ƙiyama zai yi maka abin da sai ka gamsu cikin sha'anin al'ummarka. Don haka ana son shugaba ya kasance mai rangwame. Don shi ne ayoyin haƙuri suna daga cikin ayoyi mafi yawa cikin Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci haƙuri, ya yi yabo ga haƙuri, ya nuna girma haƙuri da daraja haƙuri cikin Alƙur'ani sama ga wuri 70. Sa'an nan babu wani ɗan adam da ya taɓa cin riba a duniya face na da haƙuri. In ba haƙuri ba riba har abada. Akwai wata ƙisa Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Duk da yake hadisin malaman hadisi suna magana akan cewa bai inganta ba. To amma dai darasin da ke ciki za mu ɗauka, kuma amana ta ilimi mun faɗi matsayin da malaman hadisi suka bayar. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya hori Annabi Dawud alaihi salatu wassalam cewa ka gina mini ɗaki, kuma ga inda za ka je ka gina ɗakin. Annabi Dawud ya share guri, sai ce to bari in fara gina nawa ɗakin, in na gina nawa sannan sai in gina ɗakin Allah. Hausa shi in ya gina nashi ɗaki yana da wurin kwanci ko inda zai zauna, in ya gina ɗakin Allah ya zauna ya huta, domin ginin na ɗakin Allah babban gini ne, shi ko ɗakin annabawa ɗan ƙoƙon wuri ne suke ginawa. Da ya kammala gini ya zo zai gina ɗakin Allah, sai Allah ya ce ya Dawud, ya aka yi ka fara gina naka ɗaki gabanin ka gina nawa? Allah ya zarge shi kan wannan aikin. A takaicen takaitawa Annabi Dawud ya ci gaba da aiki, Allah ya bashi sai da ya kusa kammala masallacin, sai aka iso wata musiba, daɗa ruwan sama ne ko iska suka farma masallacin, sai gashi 2/3 na bangwayen masallacin sun faɗi ga baki ɗaya. Shine Annabi Dawud ya ɗaga hannu, ya Allah, masallacin nan fa gashi mun kai ƙarshe ne, mun wahala, kuma gashi abin da ya faru. Sai Allah ya ce ai ba kai za ka gina masallacin ba, mun ɗauke hukuncin gina masallaci tun sadda ka fara gina naka muka ɗauke, ba kai ba ne, ɗanka ne zai gina. Ya ce ya Allah, to ya aka yi za a ba ɗana wannan falalan ni ba a bani ba? Sai ce saboda abin da ke ga hannunka na hukunce-hukunce da kake yi, wane ya yi laifi a yanke mai hannu, wane ya yi laifi a mai kaza, wane ya yi mai kaza. Ya ce to bayina ne kake sa ana yanke ma hannu, ne kuma ina tsananin tausan bayin nan duk da ke masu laifi ne. Don haka mu duba mu ga ashe ko masu laifin suna da buƙatan a tausasa musu, ba tsananta musu ake yi ba. Daga ƙarshe akwai abin da Dr. Jabir Sani ya ambata na yini mafi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar shi. Urwa bin Zubair tabi'i ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi rahama. Ya yi tambaya ga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ɗan Amr ɗan As, ya ce ya Abdullahi, tambaya nake, wai wane yini ne mafi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai Abdullahi ya bashi labari, ya ce wani yini ne Annabi yana sallah, ya ce sai wani takadari daga cikin mutanen Makka ya lallaɓo, ya zo bayan Annabi ya cire mayafi ne ya sa ga wuyan Annabi ya shaƙi Annabi, sai da ya kai makura ga shaƙi Annabi. Yana a haka sai ga Abubakar as-Siddiqul Akbar. Abubakar na hango haka sai ya rugo, yana zuwa sai ya dunguje Uqba bin Abi Mu'ayt, ya ce yanzu za ku kashe mutum, a taqtula rajulan ko?
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
To amma tare da haka wa'annan mutanen na Makka su Uqba bin Abi Mu'ayt din, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fasa kiran su ba bil lutuf, kiran su yake yi yana ta lallashin su na su zo su bi Allah, su zo su bi Allah, bai yi fushi da su ba. Ran da ma ya taba fushi yaƙin Uhud, Duk da yake wasu malamai sun ce yaƙin abin nan ne, yaƙin Badar ne. Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, ya zaɓi cewa yaƙin Badar ne da sauran wasu malamai, amma dai ruwaya wanda ta zo sarihiya ta fi rinja da cewa yaƙin Uhud ne. Ai da annabi ya ɗaga hannu bayan sun ji mishi rauni, jini ga fuskar annabi, ga goshin annabi, sun kare haƙorin annabi har bai iya sallah tsaye. Annabi ya ce, ya mutane za su samu nasara, za su samu rabo waɗanda suka jimma manzon su rauni? Ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka kama ne, Allah ka kama ne, Allah ka kama ne. Ya lissafa su su uku, yana lissafa su Allah ya ce, a'a, ba haka ake shugabanci ba. Shugaba haƙuri yake komai cutarwar da aka yi mishi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, laisa laka min al'amri shay'un. Al'amarin mutane na ai musu azaba ko ai musu menene ko a sako musu kwaron kwatsa ba bisa kan ba a kanka yake ba. Daɗa Allah in ya so yana iya ya karɓi tubansu, in ya so kuma yana iya musu azaba. Abin sani kawai dai sun aikata aiki na zalunci. To wannan yana nuna muna cewa dai haƙuri babban abu ne. Kowane shugaba babu abin da yake kan shi face haƙuri. Zai yi haƙuri da muƙarrabai ne, zai yi haƙuri da na nesa garai, zai haƙuri ga kowane iri. Wani muƙami yake dubi a bashi, in ba a bashi ba zai yi fushi, shi kuma shugaba sai ya amfani da hikimar da ke gare shi sai ya lallashi zuciyar shi. Duka muna da wannan inda annabi ke lallashin zukatan mutane, yana faɗa musu kalmomi. Lokacin fatahu Makka ma mun ga irin wannan, annabi ya yabi ansar kuma ya faɗa musu kalmar da ta yi musu daɗi har suka manta ma da ganima wadda ba a ba su ba. Akwai ire-iren wannan, shugaba dai ya sa hikima da haƙuri ya ci gaba da shugabancin al'umma har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen shugabancin shi. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan gwamnatin Allah ka sa mata albarka. Ya Allah ka sa mata albarka. Ya Allah, yadda talakawanta suka fara yabonta, Allah ka sa ran da za ta ƙare ma talakawan suna yabonta. Allah ka sa ta zamo mai jinƙai da tausayin talakawa. Allah ka taimaki jihar Sokoto kuma ka ba mu zaman lafiya a jihar Sokoto. Abinda duk muka rasa, ya Allah ka ba mu shi. Abinda duk ya muna tsanani, ya Allah ka sauƙaƙa muna shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى محمد وآله وصحبه ومن اجتبى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa ta girmamawa ga shugabanni da jagorori na al'umma da malamai na addini da sauran 'yan uwana jama'a mahalarta wannan taro, 'yan jarida da jami'an tsaro. Ina wa kowa da ya samu damar halartar wannan taro da ɗan uwanmu Alhaji Ibrahim Martaba ya gayyace mu domin mu halarta, domin taya murna da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa nasarar da ya bawa a wannan jiha mai albarka, cibiyar daular Islamiyya, jihar Sokoto, na samun nasarar lashe zaɓe na gwamna a cikin wannan jiha bisa tutar wannan jam'iyya ta APC. Hakika ya ku al'umma, mu sani da cewa sorry.
Daidai wannan lokacin kuma mai girma jagoran jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Dattijo Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Yamman Sokoto, wakili a majalisar koli ta harkokin addinin musulunci, a Duniya da ke birnin Makka ya samu shigowa a wannan wurin, na wasu ba su na maraba da zuwa a wannan wurin. Profesa zai ci gaba da mabuɗin kasidarsa da zai gabatar da lokacin da ya girma sanata shi.
Ba tare da doguwar mukaddima ba, tunda daƙiƙoƙin da aka bani daƙiƙa 10 ne. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ina marabtar dukkan shugabanni da sauran al'umma da malamai da suka samu halartar wannan taro. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara sanya albarka da jagoranci da shugabanci a wannan ƙasa tamu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙadarci halittar mu da rayuwar mu a cikinta, tun daga kan mataki na gwamnatin tarayya zuwa matakai na jihohi, musamman kuma na jihar Sokoto da ya zama cin nasararta cin nasara ne na jihohin Arewa, cin nasara ne na addinin Musulunci, cin nasara ne kuma na dukkan al'ummar musulmi a ko'ina. Muna fata Allah ya ƙara albarka ga gwamnati da al'ummar jihar Sokoto. An ce in yi magana ne akan haƙƙin da Allah ya ɗora wa shugabanni dangane da mabiya ko talakawa. Haƙƙin da Allah ya ɗora wa shugabanni na talakawa a jumlace yana cikin aya guda a cikin Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce, hakika Allah yana umartar ku da ku isar da amanonin da ke hannunku na al'ummomin da ke ƙarƙashinku zuwa ga waɗanda suka cancanta a miƙa amanar ku zuwa gare su. Sannan idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci bisa adalci. Hakika Allah madalla da duk abin da ke yi muku wa'azi da shi. Hakika Allah mai ji ne da abubuwan da kuke furtawa, mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Wannan aya malamai sun ce Allah madaukakin sarki ya saukar da ita ne domin ɗora shugabanni bisa asalin manufa da tsari na jagoranci. Kuma ayar tana magana ne akan shugabanni ko jagorori waɗanda Allah ya ɗora musu amanar kula da bayinsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin da ya rubuta akan tsarin siyasa na musulunci ya ce wannan aya ita ce jigo da take nuna asalin turbar shugabanci a tsarin musulunci. Abubuwa guda biyu su ne manya-manyan mabuɗai na cin nasara a jagoranci da shugabanci da kuma isar da haƙƙi da talakawa ko mabiya ke da su a kan shugaba. Waɗannan manya-manyan mabuɗai guda biyu su ne mabuɗin adalci da mabuɗin amana. Amana ita take da alaƙa da duk abin da yake na gwamnati ne, na al'umma ne, da shugaba zai tsare domin amfanin talakawa. Adalci kuma shi ke nuna alaƙa tsakaninsa shi shugaban da su mutane talakawa mabiyansa. Don haka Allah ya ɗora masa amana guda biyu: amanar su mutanen a matsayinsu na al'umma bil'adama, sannan kuma amanar dukiyarsu da mutuncinsu da jinannakinsu, wanda su ne mafiya abubuwan da suke tabbatar da ingantuwar rayuwar ɗan adam. Idan mutum ya riƙe waɗannan linzamai guda biyu, linzamin adalci da linzamin amana, to haƙiƙa ya riƙe madafun iko bisa tsari da jagoranci wanda Allah ya yarda da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya Yace madalla da duk wa'azin da Allah ke muku da shi, wanda ya cika dukkan hikima, ya cika dukkan abin da ɗan adam ke buƙata na samun nasara a wannan rayuwa a matsayinsa na shugaba ko jagora. Riƙon shugabanci bisa ga amana shi ne dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka na al'umma da sunan dukiya ko mallake-mallake na hukuma, to Allah ya danƙa shi ne a hannun shugabanni. Dukkan abin da mutane za su buƙata na dukiya ko abubuwa na more rayuwa daga Allah suke, kuma arzikin Allah ne. Sai Allah ya danƙa amanar su, a madadin ya rinƙa miƙawa daga sama ana cafkewa, sai ya ɗora wani a bisa kujerar shugabanci, ya ce zai rinƙa bashi, shi kuma ya rinƙa basu. Shi yasa duk wanda ya riƙe wannan amana bisa cancanta, ya riƙe ta bisa alkawari, ya riƙe ta bisa gaskiya, kuma ya ɗiba ta kamar yadda Allah ya bashi, to wannan ya cancanci yabo da tukuicin da ba wanda zai iya biyansa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Adalci kuwa shine a yayin rabawa ya tabbatar da cewa ya yi adalci, ya ba wa kowa abin da ya dace da shi a lokacin da ya dace, bisa tsarin da ya dace. Ba kowa ba ne ya dace a bashi komai a koyaushe. Daga cikin amana ta dukiya ko amana ta matsayi ko amana ta responsibility da za a wakilci shugaba, ya san wane ne ya fi cancanta a bashi. Adalci shi ne a ba wa wanda ya dace ya yi abin da ya dace. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaushe ne tashin kiyama, sai amsa da cewa idan ka ga an fara aje madafun iko a hannayen waɗanda ba su cancanta ba, to ka jira tashin kiyama, tashin kiyama ya zo ke. Don haka ɗaya daga cikin adalci da addinin Musulunci ya ɗora wa shugaba shine ya yi adalci wajen zaɓen wa ya cancanta a bashi ne. Sannan adalci na biyu shine adalci a wajen raba dukiyar ƙasa. Kowace al'umma da kowace jama'a a kowane community da ke ƙarƙashin jiha ko ƙaramar hukuma ko kuma ƙasa baki ɗaya, gwargwadon wani irin shugabanci ne, gwargwadon yawan yadda ya kamata mutum ya zauna ya zana ya gane ina suka cancanci ne a yanzu da kuma a nan gaba. Kowace al'umma akwai abin da ta fi buƙata. Shugaba zai yi iya abin da zai iya ne, ba zai iya komai gaba ɗaya ba. Ko Ubangiji idan ya tashi raba mana, ba yana raba mana ba ne ya ba wa kowa iri ɗaya. Shugaba ma zai yi la'akari da menene waɗannan suka fi cancanta da buƙata a yanzu, waɗansu kuma ba shi suka fi buƙata da cancanta ba a yanzu, sai ya yi musu abin da suka fi buƙata da cancanta a yau, zuwa gobe kuma menene waɗancan suka fi cancanta. Wannan duk yana ɗaya daga cikin sani na adalci a tsarin Musulunci. Tsarin Musulunci adalcinsa, mu sani ya ɗan uwa, bai san bambancin addini ko bambancin jinsi ko bambancin kabila ba. Duk mutumin da yake ƙarƙashin ka ya cancanci adalci a matsayinka na shugaba, ko da akwai bambanci na addini tsakanin ku. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Allah ce kar gaba da take tsakaninku da waɗansu a matsayinsu na abokan gabanku, kar gabar ta riƙe ku ta hana ku yi musu adalci. Ku yi adalci, wannan shi fi kusa da takawa ga Allah. Adalci a tsarin Musulunci bai san bambanci na dangantaka, wannan yana kusa da kai, wannan yana nesa da kai ba, wannan yana da matsayi, wannan kuma yana ƙasa. Kowa ya cancanci adalci. In yakunu ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u hawa an ta'dilu. Allah madaukakin sarki ya ce Ku yi adalci ga kowa, ko da matsayinsa ƙasa ko matsayinsa sama, ai Allah ya fi cancanta da kusanci gare shi. Don haka ku ba shi abin da ya dace da shi ba tare da la'akari da bambancin nisansa ko kusancinsa gare ku ba. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin. A babin adalci, ko da ya shafi kanka haka za ka zartar, ko da ya shafi mahaifanka haka za ka zartar, ballantana sauran ɗan uwa ko dangogi. Ba laifi ba ne a tsarin adalci na musulunci a yi alfarma wa na kusa. Idan akwai danginka ko ɗan uwanka ko waɗanda suka taimaka maka wajen hawa kujera, ba laifi ba ne ya musu alfarma, amma ba za ka zalunci sauran ba. Kowa za ka ba shi haƙƙinsa. Waɗanda suka cancanci alfarma kuma ka yi musu alfarma irin alfarmar da ba za ta hana ka ba wa wanda ya cancanta shi kuma a masa adalci ba. Bambancin jam'iyya da bambancin wani wanda bai goyi bayan ka ba, ɗan adawa, baya hana kai masa adalci ka ba shi haƙƙinsa a inda ya zama haƙƙi ne na wajibi. Amma duk abin da ya ɗoru akan wannan, kana iya jawo na kusa ka yi masa alfarma. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Wannan shine abin da muka koya daga tsarin adalci irin na annabawa da Allah ya ba su shugabanci. Annabi Yusuf alaihi salam, Allah madaukakin sarki ya gaya mana yayin da ya sami mulki da dama da madafun iko suka zama hannunsa, sai ya jawo iyalansa da ɗan uwansa da iyayensa, ya ce da su dukansu, udkhulu Misra insha Allah aminin. Ya jawo ɗan uwansa kuma ya zo ya kawo su, ya ba su matsayi na kusa, wanda ke nuna ya halatta mutum ya alfarma wa na kusa da shi, matuƙar alfarma ba zai sa ya cuci kuma haƙƙin wani wanda baya kusa da shi ba. Sannan kuma adalci na musulunci bai san da a ƙi wa mutum hukunci matuƙar ya yi laifi, komin matsayinsa, komin kusancinsa, komin yadda ya hidima a kan ganin cewa ka zo ka zama mai matsayi kaza, wannan ba zai hana idan ya yi laifi a hukunta shi ba. Tsarin musulunci bai yarda da cewa wani ya samu wani immunity da ba za a hukunta shi ba idan har ya aikata laifi a duk lokacin da ya cancanta a kama shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wannan yayin da yake cewa da ƴata Fatimatu ƴar Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama za ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Ya faɗi wannan ne a lokacin da aka zo neman alfarma a wurinsa akan ya ɗage zartar da hukunci akan wata mace ‘yar alfarma wadda ta yi sata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka halaka a gabaninku sun halaka ne saboda idan wani mai matsayi ya yi sata sai ya sha, wanda kuma bai da matsayi, bai da kowa, kuma shi ba kowa ba, bai da komi, shi kuma sai a kama shi. Ya ce ni na rantse da Allah ba za a yi irin haka ba a ƙarƙashin kulawata, ko da ya ta faɗi mace ce ta yi laifi za a zartar da hukunci a kanta. Abu na ƙarshe shine wannan amana, shine jigo na biyu, a tsare ta. Dukiyar al'umma wajibi ne akan shugaba kar ya bari a ɗiba, kuma shi ma kar ya ɗiba. Wannan shine babban abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi kirari wa kansa da shi, kuma shi kaɗai ya rubuta a siginsa lokacin da yake neman a bashi minista. Ya ce ij'alni ala khaza'inil ard, sai ya ce matsayina shine inni hafizun alim, ni mai amana ne kuma ni masani ne, na san aikina kuma zan tsare bisa amana. Don haka amana ita ce a tsare dukiya kar wani ya taɓa, kai ma kar ka taɓa sai iya haƙƙinka. Adalci kuma shine idan ka tashi rabawa, ka raba wa duk wanda ya cancanta a lokacin da ya cancanta. Lokaci na ya cika. Allah Ubangiji ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu. Allah ya sanya albarka a wannan shugabanci da jagoranci. Allah Ubangiji ya sa ya zama hanya ce ta samun tsira a ranar kiyama. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala.
Alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, mai girma Baba Alu, wakilin gwamna, manya-manyan uwaye da shugabanni da malamai da 'yan uwana jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka gani, an bani takaitaccen lokaci na minti 10, kuma zan yi magana akan gode ma ni'imomin Allah ko gode ma ni'ima Allah akan lashe zaɓe. 'Yan uwana jama'an musulmi, mu sani na farko ni'imomin Allah gare mu yawa gare su, kuma Allah na goranta muna da ni'imomin shi. A cikin Suratul Nahli Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne. Ni'imomi duk wanda ka gani gare ka Allah ya baka. Sannan Allah ya ƙara gaya muna a cikin wannan sura, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun tsaya ƙididdiga ni'imomin Allah ba ku iya ƙididdigewa. Zaka iya cewa Allah ya bani lafiya, Allah ya bani baki, Allah ya bani numfashi, kai ta ƙididdigawa Allah ya ce, amma ba za ka iya kai ƙarshe ba. Sai ka gama sai wani ya tuna ma ni'imar kaza fa baka wa Allah godiya akan ta ba. Idan Allah ya ba mu godiya, mi yake so? In Allah ya ba mu ni'ima, mi yake so mu yi? Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ibrahim, Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ka tuna lokacin da ubangijin ku yasa aka yi shela, idan kun gode mini ga ni'imomin da na yi muku zan ƙara muku, idan kuka butulce kuma to ku sani azaba ta mai tsanani ce. Don haka ya wajaba gare mu mu gode ma ni'ima. In mun gode ma ni'imomin da Allah ya yi muna, abubuwa guda biyu muke samu. Na farko, ni'imomin za su tabbata, tunda Allah ya ce a yi muna shela, idan muka gode zai ƙara, idan muka butulce kuma muka kafirce ma ni'ima, to azaba Allah mai tsanani ne. Na biyu, in an je lahira, duk wanda Allah ya wa ni'ima zai tambaye ka, na yi ma ni'ima kaza, mi ka yi? In ka yi godiya shikenan. Don shi ake cewa an ni'imatu saidun wa shukru qaiduha. Ni'ima kamar abin farauta ne, abin da ke mai da baibiya shine gode ma Allah. Duk wata ni'ima da Allah ya baka, Allah ya baka ni'imar lafiya, Allah ya baka ni'imar ilimi, Allah ya baka ni'imar dukiya, Allah ya baka ni'imar matsayi, Allah ya baka ni'imar lashe zaɓe. Duk wata ni'ima da Allah ya baka, in ka gode sai Allah ya ce a ƙara maka, in kuma ka butulce sai Allah ya ce to zan ɗanɗana maka azabata. Ya ake gode ma ni'imomin Allah, musamman irin wannan ni'ima? Shugabanci ibtila'i ne, shugabanci ni'ima ce da Allah yake bayarwa domin ya jarraba mutane, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabtar ku da sharri da alkhairi, fitina ne da gare mu. Da wanda Allah ya ba lafiya da wanda Allah ya ba ciwo, dukkanin su jarabawa ne, kuma sai Allah ya ga ya za ka yi da wannan jarabawa. Da wanda Allah ya ba dukiya da wanda Allah ya yi matalauci, dukkanin shi ni'ima ce, kuma sai ya dukkanin shi jarabawa ce, kuma sai ya ga ya kai da ita. Da wanda Allah ya sa ya ci zaɓe da wanda ya faɗi zaɓe, dukkanin su jarabawa ce, Allah zai diba ya ga ya kai. Da ya baka ka gode mai, da ya hana maka ka yi haƙuri. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son ya ga bawa ne ko da yaushe. Ya ake gode ma ni'imar Allah? Abu na farko da ya kamata a yi, musamman shi wannan shugaba da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya damƙa ma amanan mutanen jihar Sokoto. Yanzu ka diba ka gani mutum nawa a jihar Sokoto, mutum miliyan nawa, amma sai Allah ya ce na ɗauki wannan amanan na danƙa ma. Kaga wannan ni'ima ce kuma jarabawa ce, ibtila'i ne. In ka je lahira Allah zai maka tambaya wa'annan abubuwa. Na farko, me ya kamata ka yi? Ka ƙanƙantar da kai. A wannan hall ɗin lokacin da muka yi yanzu kamar kwana 9 da suka wuce, lokacin da aka yi walima kammala PhD ta mai girma gwamna, kowa ya taso abin da yake faɗi da humility, yana da ƙanƙantar da kai. To wannan ƙanƙantar da kan ya kamata ya ƙara yin shi tsakanin shi da Allah. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, musamman ta duniya, ya baka wani abu da kake tunƙaho, ko kuɗi ne, ko ilimi ne, ko mukami ne, abu na farko da Allah yake so ya ga kayi shi ne ka sunkuya, ka nuna ban kai ba, Allah wannan abin da gare ka ne, Allah ni ƙaramin bawa ne cikin bayinka. Don shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ɗan Makka, Allah ya aiko mai manzanci, ya yi shekara 13 yana kiran mutanen Makka akan su bi shi, ba su bi shi ba. Suka fidda shi daga Makka, ya koma Madina, ya yi shekara 8 a Madina. Sai Allah ya ba shi dama da iko ya dawo Makka, ya buɗe Makka. A matsayin yanzu mutanen Makka da ke mai sharri sun bi shi da ya je Madina yaƙin Badar, sun nemi su kashe shi, Allah bai ba su dama ba. Sun bi shi yaƙin Uhudu, sun nemi su walakanta shi, Allah bai ba su dama ba. Sun bi shi Gazawatul Ahzab, sun nemi su kashe sahabban shi, Allah bai ba su dama ba. Annabi da ya samu iko a kansu, yanzu shi ake ji da shi, yanzu ga makiya ne gaba ɗaya sun dawo ƙasa ne. Ba cewa a bi su da kashi ba, a bi su da zagi ko ya gaya musu bakan magana. Abu na farko da ya fara cewa shine alhamdulillahi alladhi anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Ku tsaya ku ji ma'anar wa'annan kalmomin da annabi ya zaɓo cikin sauran kalmomi. Yace dukkanin yabo da godiya ya tabbata ga Allah, Allah wanda ya cika min alkawali ne. Dama Allah ya yi alkawalin mu roƙe shi ya ba mu nasara, ya ba mu. Yanzu mai girma gwamna, wakilin gwamna, ka gaya mai girma gwamna, an yi ta addu'a, Allah ya bayar, Allah ya cika. Don haka gode mai kenan. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah da ya cika muna alkawalin mu, da ya ba mu nasara. Sai ya ce wa nasara abdahu, Allah da ya nasartar da ya ba da nasara ga bawa ne. Annabi sallallahu alaihi manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi ya fi mutane, ya fi aljannu, ya fi mala'iku. Inda ya ga dama zai ce Allah yabba manzo ne, sai ya ce Allah yabba bawa ne. Wata yana so ya kankantar da kai, nuna ma Allah bawa ne ke. Yana da wani mukami, a cikin mukamai akwai gwamna, akwai shugaban kasa. To da an ce manzon Allah, mukami ya kare gaba ɗaya, babu wanda ya kai can. To amma ya ga dama ya yi amfani da wannan mukamin nashi, ya ce Allah ya ba da nasara ga manzo ne, a ce a ya ba da nasara ga babba, sai ya ce Allah ya ba da nasara ga bawa ne, sai ya yi amfani da kalimar bauta. Don haka babban abin da ake so ga wanda Allah ya wa ni'ima ta dukiya, kada ya zo ya dinga alfahari. Ga wanda Allah ya ba ni'ima ta mulki, ga wanda Allah ya ba ni'ima ta ilmi, ga wanda Allah ya ba ni'ima ta sarauta ko ta ɗaukaka, ya kankantar da kai ne. Duk da Makka da ya tafi bayan annabi ya samu nasara a kansu, Abdullahi Gwandu, Allah ya kara mai rahama, ya ce annabi hata ga jiki ne sai da aka kankantar da kai, ya sunkuya kai ne, ya nuna shi ƙarami yake. Wannan duk abin da aka samu daga Allah ne. Don haka wannan abin da aka shaidi wannan gwamna da shi na humility, wanda duk shaidu ne mu, kuma tarbiyyar ƙwarai ya samu inda ake gidan da ake girmama mutane aka renai, to ya kamata ya ci gaba da ita, kuma ya yi ta ga Allah, ya faɗi gaban Allah shi kaɗai, babu mai ganin ne, ya gode ma Allah, ya nemi Allah. Dama mun gani da ya ci gwamna, mun ga ya faɗi ya yi sujuda ga Allah. Kar ta tsaya nan, ya kamata ta ci gaba. Abu na biyu da ake gode ma Allah da shi bayan Allah shine sallah. Ka tashi cikin dare ka yi ta sallah, duk wata ni'ima da Allah ya yi ma, in ka yi haka to wannan shi yake nuna cewa ka gode. Allah da kai ne ya faɗi da wannan ake gode ma ni'ima. Annabi na Makka, annabi yana Makka, sai ɗane ya rasu, ɗane namiji ya rasu, sai zan bai da ɗiya namiji. Kun ga duk adawar siyasar da gare mu nan mu dai arewan Najeriya, idan wani mai takara da kai ko ɗan adawa, in baba ne ya rasu ko ɗa ne ya rasu ko mata ta ko ƙane ne, sai kaga wanda suke takara da shi ya je har gida ne ya yi mai gaisuwa. Ana haka ko ba haka? So da kuke gani haka da yawa ko? To su mutanen Makka adawar su ta wuce wannan wuri. Annabi da ɗa ne ya rasu namiji na ƙarshe, sai suka ce batara Muhammadun, Muhammadu baya ne ya yanke, yanzu bai da wanda zai gado ne, ya zo na cewa shi annabi ne, shi kaza, mulki yake so, yanzu bai da ɗa namiji. To duk wanda bai da ɗa namiji bai da mai gado ne. Sai Allah ya saukar da wata sura wadda kowa a nan wurin ya hardace surar, kowa yana karanta ta, amma surar ta ƙunshi babban sako ga duk wanda Allah ya wa ni'ima. Sai Allah ya saukar da bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kautsar. Sai Allah ya ce a su ne maka gori da ɗa ne, mu muka baka tafkin alkautsara. Tafkin alkautsara da duk ba mai shiga aljanna sai ya sha shi, duk wanda ya sha shi bai koma kishirwa har abada. Da haka kai aka gwada mani ni'imar ɗa, kai da muka ba tafkin alkausara. To tunda Allah ya baka wannan babban ni'imar tafkin alkausara, me za ka yi? Sai Allah ya ce fasalli li rabbika, yanzu kai sallah ga ubangijinka in zaka nuna godiya. Fasalli li rabbika, kai sallah ga ubangijinka. Don shi hadisi ya inganta, annabi in ya tsaya qiyamul laili sai ƙawahu ne sun kumbure saboda da yake tsayuwa. A awoyi na yau na wannan zamani, abin da aka kiran ya kowane dare annabi awa 5 yake yana qiyamul laili. Sai na Aisha ta ce mai, ya Rasulullah, kana irin wannan tsayuwar kana sallah, kuma ga Allah ya gafarta maka zunubanka waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo. Sai gaya mata wata magana wadda ke nuna duk wanda Allah ya wa ni'ima haka ya kamata ya yi.
Sai Annabi ya ce mata, afala akunu abdan shakura, shin baki son in zama bawa mai gode ma Allah? Ai da haka ake gode ma Allah. Ni'imar da Allah ya min da ɗaukaka da fifita ni da yayi, to kamata yi in gode mai ta hanyar tsayawa cikin dare in yi sallah. Sai Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ya ce ma annabi, ai makiyinka shine mai guntaccen baya. Duk mai kiyayya da annabi to bai samun masu gado ne. Ku bai in baku misali. Yanzu annabi sallallahu lokacin shi yana da masoya, yana da makiya, haka ne? Wa zai gaya min wasu daga cikin masoyan annabi sallallahu a lokacin shi? Sayyidina Abubakar, sai dawa? Sayyidina Umar, dawa? Sayyidina Uthman, dawa? To yanzu abin da ke so nan, wanda ake ce ma Abubakar ya daga hannu a nan, akwai Abubakar? Ok, to ku aje. Wanda ake ce ma Umar ya daga hannu. Wanda ake ce ma Uthman ya daga hannu. Banda Baba Alu, wanda aka ce ma Alu ya daga hannu. To ku tsaya ku jiya, ku tsaya ku jiya. Allah da ya ce ai ɗa bai cewa baba da ya aiki ko? Ta yayi kyau, ku saurara ku jiya. Allah sai ya ce ma annabi, inna shani aka huwal abtar, maƙiyinka mai ƙiyayya da kai shine mai guntaccen baya. Yau akwai masu zagin annabi yanzu wannan lokaci ko babu su? To duk cikin masu zagin annabi yau babu mai suna Abu Jahali, wasu sabbi ne kawai, babu ruwansu da wancan. Allah ya gunce mu waɗancan baya. Yau sai a samu wani yayi katun ɗin annabi yana zagi ne wani wuri, wani na zagin annabi, amma ba a ce mai Abu Jahali, ba a ce mai Abu Lahabi, babu ruwa ne da Abu Jahal da Abu Lahabi. Amma saboda masu son annabi Allah ya samu su bayan su wanzaje. Ga mutanen da yawa an samu su Abubakar saboda son su da aka yi, Umar saboda son su da aka yi, Uthman saboda son su da aka yi, Aliyu saboda son su da aka yi, Talha. Ina fata kun fahimci alaƙa duk mai son annabi haka har abada za a dinga samun waɗanda ke son shi. Don haka ana gode ma Allah da ni'imar sallah. Na biyu, ana gode ma Allah da ni'imar ciyar da abinci. Mai girma gwamna, ai ta ciyar da abinci, dama wannan gidan gidan ciyar da abinci ne. Don shi sai Allah ya ce fasalli li rabbika, sai Allah ya ce fasalli li rabbika, sai Allah ya ce wanhar, kai sallah ga Ubangijinka ka soke raƙumai. Wasu malamai suka ce ko da aka sauka sama annabi wannan surat, ko akuya guda baya da, sallallahu alaihi wa sallam. Amma sai Allah ya ce mai, kai muka baiwa tafkin Alkausara, kai sallah ga Ubangijinka kuma ka soke raƙumma. Wata alama ce cewa kakka damu, Allah zai baka raƙumman da zaka soke. Da ya dawo Makka da aka tahi hajji, abin da ya soke raƙumi 100. Yau a Sokoto in ka soke raƙumi 100 cewa za a yi kawai kayi mu bazzaranci. Amma Allah yana so a ba mutane abinci, don annabi ya ta gode ma ni'ima Allah. Don haka duk wanda Allah ya ba ni'ima ya ciyar da abinci, a dafa abinci a ba mutane. Wannan na cikin abin da ni'ima take dorewa. Ga sunan tawaye daga damu da hagu sun yi tsaye. Don haka zan rufe da ta ƙarshe. Abu na ƙarshe da ake gode ma ni'ima Allah da shi shine gode ma mutane. Kowane matsayi kake bisa, a kowane suka yi ƙoƙari ka kai wannan matsayin, to kai ƙoƙari ka saka musu, kai ƙoƙari ka bi su, kai ƙoƙari ka yi musu ladabi. Ku bai in ba ku wani labari da ke nuna yadda annabi yake da godiya. Annabi sassa yana Makka yana kiran mutane su babbauta gunki su dinga bauta Allah. Suka ƙi imani, abu yayi mai zafi, yayi mai tsanani. Sai annabi ya ban Makka, sai ya ce bari ya gwada wani gari, sai ya je Ta'if. Yana kiransu zuwa ga Allah cewa yanzu ya ban Makka ya je wani gari da ake ce ma Ta'if. Da ya je Ɗa'if sai ya haɗu da tsanani, suka jefe shi da duci, suka yi ma annabi sallallahu alaihi rotse, sai da takalmi ne ya cika da jini. Ji a yi ma rotse a kai, amma jini ya taho sai ya cika takalmi. Suka azabtar da shi, suka wahalar da shi. Har daga baya da aka yi mai tambaya, wace rana ka taɓa samun wata wahala ka taɓa samu a rayuwarka? Ya ce sada na tafi Ɗa'ifa. Sai annabi ya ce ashe ma gara mutanen Makka. Sai ya juye ya dawo Makka garinsu, tunda na aka haifai da iyaye ne. Yana zuwa zai dawo a garinsu ya shiga, sai mutanen Makka su ce wallahi baka shiga, dama ba mu son ka, kana suka gumakanmu, baka shiga, ba za mu taba bari ka shiga Makka ba. Sai wani mutum da ake ce ma Mut'im bin Adi, wani kafiri ne, sai ce to ni Muhammadu zai shigo ta hanyar kariyata, kamar a ce ni zan bashi biza. Yana da ƴan uwa da ƴaƴa manya maza, suka ɗauki takubba ya je wajen Madina, wajen Makka, ya tarbo annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda yake son uwa ce ta haihi wani ba shi ba ya zo ya taɓa Muhammadu. Ba fa musulmi ne ba, bai musulunta ba. Aka shigo Makka yabba annabi kariya. Kun ga yanzu yawa annabi wata alfarma ko? To ku tsai ku je yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai riƙe alfarma. Sai mutumin ne ya zo ya mutu yana bautar gumaka, ya mutu kafiri, bai musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi ya gama wahalar da ake azabtar da mutane ne a Makka. Bayan shekara 13 ya yi hijira ya koma Madina. Da ya hijira ya koma Madina, shekara ɗaya, shekara ta biyu, sai mushrikan Makka suka zo yaƙi ne.
Da suka zo yaƙin Badar kenan, sai Allah ya ba Annabi sa'a ya kashe mutum 70 cikinsu, aka kama mutum 70 fursunonin yaƙi. Ana ta faɗin ya za a yi da mutane. Allah ya cutar da Annabi, duk yadda aka cutar da Annabi ya cutar da Annabi. Shi yasa sai da matar Annabi ta yi tashi na wuye da wata ɗaya, na Aisha uwanmu, Allah ya ƙara mata yadda. Shi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, jaye min da na raƙuminka yana yi mini, a jakinka yana min wari. Shi ya ci kwala Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙin gazwatu Banu Qainuqa. Shi Annabi sallallahu alaihi ya zo za a yi ta yaƙin Uhudu, mutum 3,000 sun zo daga kahiran Makka suna so su yaƙi Annabi. Annabi ya tattara jeshi ne duk abin da ya samu mutum 1,000. Sai da aka fita an ka fara tafiya, sai ce ni dai ban yi, sai bai yi komawa ta zan yi. Ya tafi da mutum 300 da wani abu. Kun ga iyakar raunanawa kenan, sai ka ji babu kyawu. To amma ba ku san wani abu ba, a lokacin jahiliya shi wannan Abdullahi din, wannan shugaban munafukan Allah, ya taɓa ɗaukar riga tai yabba baffan Annabi da aka ce ma Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Da ya rasu sai Annabi ya cire riga tai sai ya bashi, ya ce aje a sa mai ayi mai likkafani, saboda ya taɓa ba baffa na riga. Kun ga iyakar tunawa da ni'ima a gode. Don haka wakilin gwamna, ga sako, ka gaya min mai girma gwamna irin yadda Baba Alu ya rene shi tun kafin 2007, to don girman Allah kada ya yi butulci. Kuma rashin butulci ɗaya zai iya zan wani abin ƙwarai. Muna ta gani a siyasar Najeriya, gwamna ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya aza wani ya butulce mai. Don haka in yayi haka na is ordinary. Abin da ɗaya zai ya zan different, ya ce ni kan ba zan zama butulu ba. Muna mai roƙon Allah ya sa kada ya zama butulu, Allah ya wa mulki ne albarka, Allah ya bashi ikon taimakon talakawa yadda Baba Alu ya yi ta taimakon jama'ar jihar Sokoto ba a mantawa. Allah ya sa ya yi haka nan, kai Allah ya sa ya ƙara a ce kai ai wannan ɗa ya gadi uba ne ya ma wuce, wannan alfaharin uba ne. Na gode da wannan dama, Professor Mansur Isa Yelwa, mun gode da wannan ziyara da ka kawo.
Rabbil alamin. MC kira na da kai domin ba mu ga abin da ka rubuta ko cikin jadawalin ku cewa akwai jawabin mai girma gwamna ba. Amma dai duk da haka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma jagoranmu, zababben sanata ta Sokoto ta Tsakiya, kuma jagoran samun canjin zaɓen Muslim Muslim a Najeriya. Alhamdulillah, jawaban da malamai suka yi a nan, mai girma gwamna dama ya yi ta faɗi lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Na farko dai tunani ne na jagoranmu, cikin ɗiyanai akwai masu gado ne. Ba shakka shi mai mulki shina da farko kuma shina da ƙarshe. Allah ɗaya bai da farko bai da ƙarshe. Don haka daga cikin ɗiyanai da ya aza sai an kuma samun abin da malam ya ambata, butullai. Wannan butulci shi ya kawo wajibi na mu yi koke ga jagoranmu ya ba mu jagoran da zai koma aza mana, domin shi doka ta hana shi. Da doka ba ta hana shi ba, ba a taɓa gwamnan da jama'ar Sokoto sun ka nemi don Allah ka shi jaye ba in bancin doka sai Aliyu Magatakarda Wamakko. Alhamdulillah, maudu'in da malamai suka yi magana a kai, amana, adalci da kuma hankuri. Waɗannan su aka siffanta jagoranci a cikin addinin Musulunci. Alhamdulillahi, duk abin da suka faɗi wurin ga, ina kallon su, ina kallon jagoranmu.
Allah ya san sai ni ga duk siffar da suka faɗa mana, to tamkar suna faɗin abin da an rayuwar Sarkin Yamma na. Don haka Ahmadu Alu ya faɗi kuma ya ƙara faɗi, ya yi alkawali tsare amana, ya yi wannan alkawali gaba ga kowa kuma gaba ga ubanai, ya jaddada wannan. Ya yi alkawali na yin adalci. Ko shekaran jiya rantsuwar da ya yi ita ta koma jaddada. To hankuri na adda jidali, domin abin da hanka ce individual differences, kowace rayuwa da wadda Allah halicce ta, amma da ya ce zai kwatanta bisa ga rigar da ya shiga, bisa ga tarbiyyar da ya samu, zai kwatanta da yarda Allah shi irin na babanai. Don haka cikin abin da aka ce ma blueprint na abin da yake da ƙuduri wanda ya koya kuma ya ga mutanen Sokoto lalle in an ka yi shi kuma shi ne a bukatun mutanen Sokoto. Ba ka jagorancin al'umma ba ka san al'adarsu ba, ba ka jagorancin al'umma ba ka san bukatunsu ba, ba ka jagorancin al'umma ba su ganin ka, ba ka ganin su, ba ka da wakilin da ka aza musu. Wannan ba jagora ba ne. Don haka abin da a tabbaci tamkar yadda rayuwa ta yi, ya ce to zan yi kamar yadda babana Alu ya yi. In ka taho gidan Baba Alu kana gani ne, ko da wace iri ka taho. Ina tuna ga siffa da an ka siffanta shi, an ka ce ai kyauta. Wani mutum na wurin ga shina cikin jagorori, shina da lalura. Wata rana sai ya taho, sai ce Allah ya taimake ka, ina cikin uzuri. Ya ce miya uzuri kuma? Ya ce Allah ya taimake ka, to Allah da ya sauka. Ya ce faɗi ko ni. Ya ce Allah da ya sauka. To ɗabi'a ta yi bai ko mu ce ma komi, illa kun gane abin. Kun san abin da ya faru? Sai ya buɗe kuɗi na aka jera haka haka haka, ya ce buɗe aljihunka, ɗibi abin da kaka so ka cika aljihunka, na baka saboda Allah. In ma ya mance ya yi haka nan, shi wanda an kawa shi na wurin ga yanzu ya sani an yi haka. Sashin kyauta kenan. To mu dawo sashen adalci. Da za a iya bi kowace ƙaramar hukuma bisa ga jagorancin da Sarkin Yamma ya yi, wanda shi ɗan takara ya ce zai yi koyi da shi, shi na muka fara shekaran jiya. Kowace ƙaramar hukuma, kowace local government, shugabanninta mun sa a tara su a tambayi su mina na suke so a rayuwarsu, wadda suka gani in gwamnati ta hau ga abin da ya dace a yi mata. Cikin binciken da mun yi da ayyuka da mun yi da duk mun ka zo, sai a ce to Alu ya yi muna kaza, ga abin da muka so. Alu ya yi muna kaza, ga abin da muka so. Ba ƙaramin hukumar da mun ka zo ba a faɗa mana haka ba. Kuma shi na nan mun rubuta, da wanda ya zaɓi Alu da wanda bai zaɓi Alu ba, Alu ya gode. To wannan matakin da ya yi sai ya ja mana wani farin jini da mun ka ta yi kamfen, dukkan ku da kuke. To wannan riga da muka shiga tashi ita ta mun ka sa cikin kundi, kuma na tabbatar da wannan blueprint ɗin Nine agenda da ya ce zai yi suna cikin abin da zai karfafawa na ci gaba bisa ga jagorancin Baba Alu. Babu bambanci, adalci za a yi a cikin jagorancin ga. Sai babin hankuri. Wata rana mukan zargi mai girma sanata, mutum na mun ka san ga da yake, ga siffa ta, ga abin da ya kai mishi. Shi taho muna kokowa da shi cikin ƙofa, mu dube shi, shi dube mu, mu gani nan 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 da shi, mu dube shi mu ce ranka dai ya ta kwaikwai hankuri. Ka ga maganar manzo Allah za tabbata, asabru jamil. Sai gashi duk inda ya shiga ana nan nan da shi, yana nan nan da shi, kamar a yasa shi. Ko da zuzuwan da mun kai raka, in kun ga sai mun wuce ana ta kallo, ana ta kallo, ashe wai Baba Alu na can. Ko da muka duba wallahi duk an ya sai alun nan dai. To alhamdulillah. So bisa ga saƙon da mai girma gwamna ya faɗi, in faɗi a nan kamar yadda mai gabatarwa na farko ya faɗi na, mun je raka bisa ga jagorancin mai girma sanata, kuma har mai martaba sarkin musulmi da dukkan jami'an tsaron da ke jagoranci a jihar Sokoto, mun ta yi tare da su don su gani kuma su shaida. Sannan an tafi da abin. To bisa ga wannan, muna cikin mota an ka aiko ana shugaban ƙasa na neman gwamnoni, shina duba haka, shina dawowa. Na tabbatar da yanzu da nan yana ofis, shina dawowa yanzu sai ya taho wurin amsar shanono ta kwan, sannan shi wuce. In har zai tafi gobe, in ma bai tafiya sai ya to ya amsa shawara. Don haka bisa ga amana da ya ɗauka, ko aiki ko kuɗi, ko aiki ko kuɗi, ko aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mai jin ƙai mai rahama. Jama'a gaba ɗaya, assalamu alaikum. Da jama'a wakilan gwamna, zuwa malamai na kuma ɗiya wasu ƙanni, a matsayin wana ɗan jarida ba ga da dai, assalamu alaikum. Hakika da ba don taron na addini ba, gaskiya da ban so ce kala ba, illa in bai wakilan wani jawabi ne da in wakilan wani jawabi ga al'ada, to ba a jawabi ba wakilan wani shi ya ƙarshe da taro irin na al'ada na zamani wanda wasu aka mana. Mai an ce ce mana ta ce to a ni a zaki magana don me yake magana wurin ga shi ko abun addini kai da ba su sai mamaki. Kafin a kawo yanzu nan gaskiya ba a bai ce mace mu zo mu haji wani taro ba, amma dai aka ce a taro a duba cikin gidana ina ce ɗaki kwance. Ai na aka zalunci ba zan shigo wannan mashi ba har ban zo taro. Don haka ce wajibi a taso in ban zo mun yi yawo yau mun da kusan gaba magriba, mun yi abubuwa iri na hidimar jama'a kusan ga shekaru namu. Ya kamata a ce ana hutawa wannan an sai ka tsaya ka kai kamar yaro, amma wanda sama ga 70 ba a ce mashi yaro ko a ce mashi yaro an ce sama ga 70 ba haka ba yaro ba ne, amma sai da kila yara gani a ce ana da saukar ko ce ta yadda yanzu abin a saura yadda shi ne ƙarin hali. Hawaye kuma kamar wadda mace ce gaskiya da bisa gaskiya duka so in yi magana shi ne Cikin wani littafi da Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kansa, ya faɗi cewa yawan ɗumi ƙawa ƙugun ko tsira. Yawan ɗumi ƙawa ƙugun ko tsira. To kana ba su gane haka, sai ta sai ta ya ka ne sai ta yawan su kawa magana mai gane sai ka ta mai gane mai sai ta tambaya sai mun da ma da musu sai yawan surutu za ka yi kwaka burge, amma yin shiru ba ka in ba zan dole ba wani ne. To rashin magana in ba ta dole ba, in ba kuma ta a kuka kwata kuma ta muna didi ba, to baranta ya yi. A wannan nan ibada ce domin yin malamai wannan bakin mai malamai godiya suka ba da su suka zo suka yi hadifan sifa a kan abubuwa daban-daban na rayuwa, musamman fannin ɓangaren shugabanci. Alhamdulillah, kamar wadda sauran malamai suka ambata, kuma da aka shugaba wajen haƙuri, amana shi da makamantansu. Wata wani lokaci da wuce wuce ne a matsayin gwamna wannan jiha, akwai abu da faru. Akwai wani wanda ya ce amma Sokoto South, akwai malami malami waɗanda wani malami shina wajen ga shina an yi zaɓe sai ci zaɓe na ce amma da kuma mulki. Ai wata ɗaya biyu sai aka yi sallah, kamar sallah kamar ce sallah sai zai malami au sai na kai ma wani cewa da abun tafiya kai sai shi ne sai shi ga a sai ba ta da ke ba ni hake mishi daga da karaka ce bai kai kuma to marka ta ga buhun gudu biyar da kuma 200,000. Ya ce ko da ya kai mishi bai gida a dai da ci molan ka ke ai bai ya ga rishi da kusa dai sai da gida ya zo godiya da ku an daura yaki da adawa a yin jayayya a wani ya kada wani. Duk lokaci shugabanci yana buƙatar haƙuri da ke kusa ganin kamar a yi wani bai kuma wani ne ko kasa ce ba kasa ba ce. Ina mata mutum a nan jihar Sokoto tana da malai tu can wajen Samara inda ke da can wajen gwiwa. Ina da su mukarbai mai mukarbai, sannan akwai su Ibrahim Ango, wasu da Muhammad Dan Gungu, mawakili, wanda su biya kuma ƙarshen wanda da yawa su. Wasu kusan san kuma da wai kai nan kaɗai kuma aka yi baka faɗa, baka faɗa. Hajjin ƙyale su. Sai wata sai ta to Allah muke ina son ba musulman wace Allah ina son gas bayan sallar shafi sai to. Da suka shiryo aka za su yanke su suka musamman daga ɗaki inda ta ana wani hoki falo na biyu na gaba. Ce to da wani sai ya san ɗaya bai na sa tanko ka tare abin da to gani yau dai na ga umarnin kun ce kullum ba faɗa faɗa ko yau na shirya ya zai faɗa. Faɗa min ga wasu da faɗa ko da mu je da kura zuwa ne ko da fara ne faɗa mu je mu je faɗa mu je. Har ka ce wallahi ba kuma Allah ta ba da sai mutum mu faɗa. Yau na ga ai guda ya faɗa ne faɗa ku je ina da ku je da faɗa. Sun kai mun kai saboda akan haka sai dai lafa sai ai faɗa. So aka ce sun ka kasa faɗi to ce to abin da yasa na ce muku ba faɗa ne. Qur'ani, hadisi, ijma'i ku ne ya kawo haƙuri. Da kuma haƙuri. To in ce da uku ina kai in shaɗan ku. Wa to wa kuma yanzu in shaɗan. Kuma da gan. Da wannan masu kuma ce nan ba faɗa ba Allah gare mun samu mun kargawa da hujjar gwaran mun kargawa da inda shi su wata ba da faɗa ba. Ina faɗa amma da hujja ba na ganci ba. Wato na wani mako guje ga jarida suna da wani ce Halilu Ahmad Jeko ce ga muna so ina so ya matan bai ce to na da Halilu sai ka zo. Yanzu sai mai Sakkwato muka je da shi wa sai da wajen kwana biyar nan muna ta da shi ne sai muka je shi wa mako. Ba shi bisa wanda har muka yi muka hira sai ya ce to bismillah yanzu ka Halilu. Ni a uku shi mutum kala kala sai ya gama. To gona to ko ba ta ƙarshe da ce to bismillah Halilu. Da muke da kike so da wani abu da kike so a kai ba haka da mulki naka. Ce to Halilu ka hayan baka ansa zai gyara in ka yarda. Yace ya yarda. To ni ba mulki ne ba, shugabanci ne. Mulki Abin da haka dama sai da haka dama. Muke ko shugabanci ko an jama'a da kuma wato da mutum da hawa ko dole hakku zai ma dole suna ce abin da ka haka haɗawa ko kuma ko gudanar cikin da shugabanci na jama'a ba shi haka ba. Ya ce wallahi ya da gaskiya na. Wata na haɗa mai rama haka nan da wani bai faru irin haka. Shike na ya ce to wani faru ya ce to bai maka bayani haka. Abin da suka tuwa da shi da na ba na ruwan shugabanci da Allah ya bani iko na yi na shekara 8 a wannan jiha shine aikon Allah ba iko na alheri Allah ya ana son a tuwa ne da su. Na biyu ina so a tuwa da cewa lokacin da ake wani gona wanda aka ce ma'alu mutane sun gane cewa gona shi ba jama'a ba jama'a bayan gwamna ba. Kamar yadda aka yarda wani gona da gona da kuma ce alu da gona alu suna ce mutane suna ce gona ɗan wasu ma irin su ne ma da dole wanda ba a gani ba a ce da cewa na cewa mutum irin su ɗan aji irin su. Muka shi da kujerar roba yana plus guda 100 muna guda kowa da guda mu yi da har goshi na gari. Wace da shafi mu da kowa mu ci abinci mu ji ta jama'a. Saboda ni ban ɗauki na abinci su illa kuma Allah ba za ta ba su banta su. Ba shi ba shi a ce ba shi na wato na hisu ba ne, ni ina da cikin su ne. Don haka ban gwada na hisu ba dai an ci na hisu ba su ɗauki na hisu ba. Haka bisa ga wannan mara hanyar tana har yanzu dai ina gwamna mai tura sun yana nan mata a shi ma da wa ba shi da sun da shi ma sai aka ce shugaban mata shugaban lokacin jihar Sanusi ya mata ya da Amerika ce sun Sokoto sannan shi wuce Abuja. Ko zo airport sai ban ga mai mata ba ce mata ba ka tuba ga ta ruwan ruwan kusa sai ai ya buga Kano an ce ba za ta ruwa sai ce ba ce a sha mata ba. Ai ba tambaya abin da tambaya Kano kasuwanci ba shugabanci shugabanci na da shugabanci ba Kano ba. Subhanallah, to Allah barka ta airport. Kuma ya tafi ya airport. Kuma mutane ne shugabanci muka yi na addini sai ku kana mulki ake kuma kowane mutum da ya faɗi ya so da ya yi abin da har wannan ya zama mulki ba shugabanci ba. To kuma shi mai ba ta wajen da ce shugabanci addini ba shi ba ya faɗi ya wannan kalma ƙwarai don ta da amfani kuma tana nuna tawali'u da sanin Allah sannan sani ya kamata wata na mutuntawa irin ta shugabanci. Wanda masu jama'a da addini suka haɗa wannan wuri dukkan mu ɗalibai ina kuwa godiya da faɗa da roƙon Allah shi biya kuma kuwar mu da mai alheri ce. Wani matashi da ya jago wani Ibrahim matashi ta ba kai ne ina kuma kuma to Ibrahim duka duka dai Allah shi biya, Allah shi biya kowa da kowa da sa a cikin da irin wannan abubuwa akai akai ba dole sai ana mana zaɓe ko ba. Haɗuwa haka na da falla ƙwarai gaske. Wanda masu wasu cikin yan tuwa da kayan yan tuwa shi kuma tuwa da kaina tuwa shi da dukkan mu wasu abubuwa a sai su amma tuwa shi na da zuwa kilan gwamna ka ji sakanni kala kala da Allah kai kuma kuɗa ka gaya ma gwamna kuma Allah ya ba shi iko yi kuma ina godiya ƙwarai Allah shi biya ku. Assalamu alaikum.
والسلام على أشرف أنبياء الله ورسله سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin in yi addu'a zan so in yi bayani a cikin maganganun da malamai suka yi ko da minti 1 zuwa minti 2. Ina fatar duk da an gaji a yi mani ahuwa, a yi mani ahuwa da wannan minti 2 da zai yi. Na farko an yi magana akan amana, an yi magana akan gaskiya, an yi magana akan adalci, an yi magana akan taimakekeniya da kuma haƙuri. Ita amana abu ce wadda yake mai girma, wadda yake Allah ya yi bayanin ta a cikin Alkur'ani mai girma, yanda Allah ya gilma masammai. Ka dibi irin girman halittar sammai bakwai da ƙasa bakwai da irin manya-manyan duwatsu a duniya wayanda Allah ya kafe a doron ƙasa domin kan ƙasa ta girgiza ta halakar da al'umma. Allah ya gilma wannan amana ga duk samman da Allah ya yi guda bakwai. Allah ya ce ga amana za ku iya, sun ce ya Ubangiji ba mu iyawa, muna tsoron amana ya Allah, ya za ka ba mu amana ta yi muna yawa, suna tsoro. Allah ce to ya ji, sai ya gilma ma ƙasa bakwai wannan amana cewa za ku iya, sun ka ce har abada.
Suka nuna tsoro akan ba su iya riƙa amana su kasai bakwai. Manya-manyan duwatsu na duniya Allah ya gilma amana gare su cewa za su iya, suka kasa, su ba suka ce ya Allah ba mu iyawa. Shi a cikin wannan ayar ma Allah bai yi bayani ya gilma ma ɗan adam ba, kawai ana cikin haka sai ɗan adam kawai ya gilma kai ya ce ya Allah ina iyawa. Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Sai Allah ce mi? Sai Allah ce wa hamalaha al-insan. Sai dan adam kawai ya gilma dogon wuya ne ya ce ya Allah dora min ni ina yawa. Allah ce innahu kana zaluman jahula. Me yasa dan adam yayi haka? Saboda mugun titirin azzalimi ne. Dan adam azzalumi ne sai wanda Allah ya yi marhama. Sannan dan adam jahili ne, bai san haƙiƙanin lahira ba. Shi da sa ya ce yana iya amana kuma bai iyawa da amana, billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai wa'anda Allah ya wa rahama. An yi magana akan haƙuri. Haƙuri abu ne mai kyawo, Allah ya faɗe shi fiye da so 70 wuri daban-daban daban-daban a cikin Alƙur'ani akan muhimmancin haƙuri a doron ƙasa. Sannan gaskiya Allah ya yi magana ta a cikin Alƙur'ani wuri ba guda ba. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan yaro da ya hau gwamna, shi Ahmad Aliyu, domin matashi ne, yaro ne matashi, don baka kiran Ahmad Aliyu tsoho duwar kaso, matashi ne mai jini ga jiki, kuma ɗan Baba Alu Wamakko. Ya Allah ya sa wannan gwamnati ne ta zama taimako ga sunna Annabi Muhammad. Allah ya sa wannan gwamnati ne ta zama kariya ga Shi'a da 'yan Shi'a, da masu taimakon Shi'a, da masu son Shi'a, da masu goyon bayan Shi'a, da masu tallar Shi'a. Kun san akwai wani abu da taɓa faruwa wata rana ban mantawa, kuma ina shawar in faɗe shi yanzu. Akwai wani balarabe da ake ce ma Nasiru Muhammad Subai'i, wani ɗaya daga cikin 'yan basi ne na Saudi Arabia, wanda duk haƙƙin gayyatar wani daga cikin Najeriya babban mutum, ko a ce gwamna ko minista, ya je Saudi Arabia ya yi wani abu, to ƙarƙashin ofishi ne yake. Ni ko amini na ne, na kai masa ziyara a lokacin, sai muke hira, yake cewa yana tunanin zai gayyaci gwamnan Kano ko Adamawa zuwa su yi aikin hajji tare da sarkin Makka a wannan lokaci a Saudi Arabia. Sai ce mai asha, wallahi to ni ko ina da wani ra'ayi wanda ya saba ma ra'ayinka. Ya ce wani ra'ayi ga ka? Ce to ni wanda nake son a gayyata Alu Magatakarda Wamakko, shi nake ra'ayin a gayyata ya je Saudi Arabia ya yi aikin hajji tare da sarkin Makka, Malikul Mamlakal Arabiyya Saudiya, Khadimul Haramain Sharifai. Sai ce to tsaya ka ja kai shi, ba haka ɗaya ake shawo mu gayyaci wani ba, sai mutum gwamnan da za mu gayyata ya je ya yi aikin hajji tare da sarkin Makka ya yi abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda an kawo an ji hujja na iya ɗaukar ya yi abin nan, sai a ba shi wannan takardar gayyata ya je domin shi aikin hajji tare da sarkin Makka. Sai na ce wayyo, ai to ai babu abin sauƙi da ka kawo min irin wanga, don Alu Magatakarda Wamakko ina lisa ma abubuwa ne sun kai 100. Sai ya ce to tun da kana da abubuwan za a kawo wa waɗanda sun kai 100 ga Alu Wamakko, kawo guda ɗai. In ka kawo guda ni gamsu, billahi lazi za mu gayyaci Alu ya je ya yi aikin haji tare da sarkin Makka. Sai ni ce mata saurari ni ka ja, kana ji na? Ya ce ina jin ka. Ni ce to Alu Magatakarda Wamakko kahin ya zan gwamnan Sakkwato, akwai wani bawan Allah na nan wanda ba suna huɗu suna ne ba, amma shi da alamu ga huska, shi a gwamnan Sakkwato. Da yana gwamnan Sakkwato, sai kaga an to an yi sallah a zahar ko la'asar a masallaci cikin garin Dan Fodiyo, yaro ya tashi ya ɓaci Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aisha ko Hafsa, a yi shuru. In kace ka gaya mai wata magana, yan Shi'a su zagayo gidanka su yi mabuloli, komi ba ma a ce kai adda kauɗi mi a ruwan karfa da su. Suna da wani gida inda suke shiririta, kuma an yi a kashe wannan wuri domin yana kawo matsaloli ga unguwa da unguwoyi a cikin Sokoto, saboda ana tallashi an ci ga hilin Allah. Yace shiga wannan wuri billahi lazi bai yiwa, Ba a daɗe ba Allah ya watsar da gwamnati ne ya kawo gwamnatin Alu Magatakarda Wamakko ta wace wannan wuri, ta tabbatar da sunna Annabi. Yanzu ko ana kiɗi ana mi, yaro bai isa ya ɓaci sunna Annabi a cikin Sokoto ba. Sai suka ce min khalas khalas, kifaya kifaya, wanda hujja ta isa. A ba mu hujja, a ba mu hujja, ka je ka gaya mu Alu Wamakko ya ba mu tayin mu zo har Sokoto mu kai mai takardar officially daga Saudi Arabia, ya je ya yi aikin hajji tare da sarkin Makka. To ya Allah, wada Alu ya zan gambun tsari ga sunnan Annabi da kariya ga sunnan manzon Allah, Allah ya sa wanga ɗanai Ahmadun Alu ya yi haka gado. Ya Allah, ka ƙara tsare Baba Alu. Ya Allah, ka ƙara mu Alu lahiya. Akwai wani Balarabe ban mancewa, mun hito da jihar shaidan da Alu, wallahi da daddare ga wannan aikin hajji. Mun hito muna tafiya, sai ga wani Balarabe dogo dan Misira, sai ya tare mu, ya tare da ni da Babu Alu, sai kawo Larabci. Sai Alu ya ce miyara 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 ce shi ni ce wallahi Allah taimake ka, cewa wai akwai kuɗi nan. Sai Alu ya ce to wani kuɗi mun ga, ai mu ba mu san wasu kuɗi ba, hey, ba mu san wani 'yan uwa ba, wai yan uwa ne ka tambaya. Sai Alu ce mu ba mu san yan uwa ne ba, yan uwa guda mun ka sani su a kuɗi. Sai Alu ya sa hannu a juya ɗaya kuɗi ko ni ba bai ba, sabbi ta ya bi ga tsohon tsohon, sai ga ya faɗi na munna. To ƙaramin aikin Alu na taimako da alheri da albarka, Allah ya sa ɗanai Ahmadu shi koyi da shi. Allah ka tsare gwamnatin Sokoto, Allah ka sa mu gwamnatin Sokoto albarka, Allah ka kare Baba Alu, ka ƙara mu Baba Alu al-ismata wal hifz ya rabbul alamin. Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ya saka mu Ibrahim martaba da alheri da ya haɗa wannan taro mai albarka. Malamin da ya zo daga Bauchi, Allah ya maishe shi Bauchi lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmi, Allah ya ƙara muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.